ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا واشيغري na Lahadi 28 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1442, wanda ya zo 13 ga watan 12, 2020. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara shigowanmu wannan gari na Misau a cikin wannan jiha ta Bauchi, wanda aka gabatar da sauka Alƙur'ani na samari da ‘yan mata su 30, sai kuma wa'azi da aka yi jiya da daddare, sai kuma yau da safe wanda aka ware musamman domin mata musulmi. Muna fata Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama alkhairi a gare mu duniya da lahira. Kamar yadda aka shina, mace tana da ƙima, tana da daraja a cikin addinin musulunci. Da aka maudu'in muhadararmu shine matsayin mata a cikin musulunci, matsayin mata a cikin addinin musulunci. So wacce take da abin rubutu sai ta rubuta abubuwan da za a faɗa a lissafa, wacce kuma take da abin ɗauka sai ta ɗauka, in ta je gida sai ta bibiyi irin bayanan da aka gabatar akan yadda musulunci, an ce musulunci ana nufin ƙur'ani da sunna, yadda aka yi bayanin addinin musulunci da kuma matsayin mace a ciki. Da farko, Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci annabi Adam, ya halicci matarsa Hawwa'u. Da aka ashe kasancewan mace da namiji sun fara ne tun a matakin farko. A suratun Nisa, aya ta farko, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wannan aya ta mana bayani Allah ya kira mutane baki ɗaya, dukkan mutane kaf, ya ce su ji tsoron Allah wanda ya halicce su daga rai ƙwaya ɗaya, min nafsin wahidatin, sai ce wa khalaqa minha zawjaha. Daga wannan rai ƙwaya ɗaya kuma Allah ta'ala ya halicci matar annabi Adam, ita ce Hawwa'u. Annabi Adam da Hawwa'u minhuma, daga su biyun, batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Ta hanyar su ne aka samu duk wani namiji da ke yawo a ban ƙasa da duk wata mace da take yawo a ban ƙasa, asalinta ‘yar annabi Adam ce da Hawwa'u. Kowane mutum a duniya ɗan annabi Adam ne da Hawwa'u, saboda haka asalin tushenmu guda ɗaya ne. Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallah atqakum. Allah ta'ala shine ya halicci wato mutane daga namiji da mace.
Sannan kuma ya sanya mu ƙabila daban-daban, ya sanya mu yare daban-daban, a yanki daban-daban, masu kamanni daban-daban, masu halaye daban-daban, masu ɗabi'u daban-daban, masu arziki daban-daban, masu makoma daban-daban. Wannan hikima ce ta Allah ta'ala da ya haka. Sannan za mu ga mafi yawa ƙissoshin da Allah yake ba mu Alƙur'ani na al'umman da ta gabata, da wuya a faɗi wata ƙissa kaga babu mace a cikin wannan labarin. Matan nan sawa'un mutuniyar kirki ce ko ba mutuniyar kirki ba ce. In muka dubi Annabi Adam da Hawwa'u, tare suka shiga aljanna, kuma tare Allah ya ba su doka, kuma tare suka karya dokar, kuma tare suka fito suka zo duniya suka hayayyafe mu. Sannan muka duba ƙissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, za mu ga a ƙissarsa akwai matarsa. Daga cikin waɗanda suka ƙi bin wa'azinsa, suka ƙi ɗaukan karantarwarsa, suka ƙi tunatuwa da tunatarwarsa, akwai matarsa, mata Annabi Nuhu, wanda tana cikin halakakku. Muka rako ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma za mu ga akwai mace a cikin ƙissarsa. Akwai matansa guda biyu, akwai Hajara, akwai kuma Sara. Saratu ita ce ta haifi Annabi Ishaq, Hajara ita ce ta haifi Annabi Ismail. Ya ce, Alhamdulillahi lazi wahaba li alal kibari Ismaila wa Ishaq. Kuma za mu ga lokacin da mala'iku suka zo za su ma ita matarsa ta farko Sara bishara, sai Allah ya ce, wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Ga wannan wacce take wannan tambaya ita ce Saratu, matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bayan ta tsufa aka yi mata bishara za ta haifi ɗa, ɗan nata ma zai haifi ɗa, jikan nata ma zai haifi ɗa, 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 gashi nan. Da aka ta haifi Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusufu da ‘yan uwansa. Kun ga zuriyarta duk annabawa ne. Yusufu ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi. Yusufu annabi, ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗan annabi, ɗan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim alaihimus salam. To haka nan muka duba kissa Annabi Lut, shi ma mata ta fito a cikin kissarsa. Wannan mata kuwa ita ce matarsa wacce ta kangare, ya zama da ita ake aikata laifuffuka. Da azaba ta sauka, Allah ya ce kowa zai tsira amma banda matar Annabi Lut. Wala yaltafi minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Wannan mata bayan ta yi sa'a ta auri annabi, ta fi kowa sa'an miji, amma shi bai sa'an mata ba. Ita ta yi sa'an miji, amma mijinta bai yi sa'an mata ba, domin tana cikin kangararru kafirai waɗanda suka dinga fito na fito da annabin Allah, Annabi Lut, hamma halaka ta sauka a kanta. Kun ga nan ma mace ta fito. In muka ɗauki kissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, nan ma za mu ga mata wajen guda biyar suka fito a kissarsa. Na farko mahaifiyarsa, wa auhaina ila ummi Musa. Na biyu ‘yar uwarsa, ukhtuhu, ko wa qala li ukhtihi qussihi. Sannan na uku Asiya matar Fir'auna. Ta huɗu da ta biyar waɗannan ‘yan mata guda biyu da ya haɗu da su da ya shiga Madiyana, ya same su suna gefe ana jan ruwa, ya tambaye su, me yasa ku ba za ku shiga ku jawo ruwan ba? Suka ce, mu ba ma shiga cikin maza a cakuɗa da mu, muna jira ne sai an gama sai mu shiga mu ɗiba. Ya shiga ya ɗebo musu ruwa, Ya ba dabbobinsu suka sha, suka koma gida suka sanar da mahaifinsu, ya ce su je su taho da ko su gayyato shi. Ɗaya daga ciki ta je ta taho da shi, kuma ɗaya ta nema a ɗauke shi aiki. Ƙarshe dai a cikin waɗannan 'yan mata guda biyu, Annabi Musa ya auri guda ɗaya da nufin zai biya sadaki na kiwo na shekara 8 ko 10, wanda a ƙarshe dai shekara 10 ya yana wa babanta kiwo a matsayin sadakin aurenta. Kun ga mata sun fito a ƙissa Annabi Musa ma fiye da kowace ƙissa. Haka nan ka ɗauko ƙissar Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam, za mu ga shi ma akwai Bilkisu mai gadon sarauta ta fito a cikin ƙissarsa, wanda huda-huda yana zagaye yana yawo, ya je ya tarar da wata ƙasa, sarauniyar ƙasar mace ce. Ya zo ya ga Annabi Sulaiman, kai na ga abin da baka gani ba, na je wata ƙasa na ga sarkin garin, sarauniyar garin mace ce. Ya ce kai kaka ka labarin da ba na gaskiya ba. Ya ce gaskiya nake gaya ma. Ya ce to ga wasiƙa ka kai mata. Aka aiki tsuntsu ya je ya kai ma Bilkisu wasiƙa. Ita ma ta mamakin wani mai mulki ne bata san labarinsa a duniya ba, saboda ba intanet lokacin, babu network, babu kaza, wanda yake nesa da kai ba za ka san ma yana nan ba, shi ma ba zai san kana nan ba. To ya aiki tsuntsun nan da wasiƙa ya je ya kai mata. Aka kai mata wasiƙa, ta tara 'yan majalisar ta, ƙarshe dai tattaunawa ta shiga har ta nemi ta zo ta ga Annabi Suleiman, wanda ya sa aka ɗauko gadanta kafin ƙiftawa ido da bismillah aka kawo shi majalisarsa. Da ta zo aka caccanza gadon, aka yi mata dai wasu abubuwa da Allah ya faɗa Alƙur'ani. Ƙarshe dai Balkisu ta musulunta ta bi Annabi Sulaiman. Kun ga shi ma mace ta fito a cikin ƙissarsa. Haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, za mu ga akwai mace na farko suratu Ali Imran. Shi Annabi Isa tun daga kakanninsa aka fara ba da labarinsa. Imran shine mahaifin mahaifiyar Maryam, don wacce ta haifi Maryam mata Imran, wacce ta haifi mahaifiyar Maryam. Lokacin ta yi addu'a ta ce, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana. Wanda ita ce wato aka haifi Maryam, kuma aka ba da riƙonta a hannun Annabi wato Zakariya, shi ya riƙe ta. Wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qalat ya Maryam, qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab hunalika da'a Zakariya rabbahu. Kun ga wannan an ba da kissan na Maryam a cikin suratu Maryam, wanda ita ce mace ɗaya tak da Allah ya kama sunanta Alƙur'ani har sau 34. Amma ragowar mata sai dai a ce zauja, uskun anta wa zaujukal janna, sai dai a ce wa mar'atuhu wa mar'atan tamlikuhum. Haka cikin kissa Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, Annabi Yusufu mata sun fito a kissarsa, wanda akwai matar sarki wa imra'atul aziz, imra'atul aziz wanda suka shirya masa kaidi da ragowar matan Misra, Allah i wanke shi. Kuma kun san wannan kissa, ita ma mace ta fito a cikin wannan siga da kuma wannan kissa da wannan labari da Allah ya ba mu a cikin Alkur'ani. To haka nan mata suka yi taba zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma a cikin kissarsa an samu mata da dama. Daga ciki akwai muminai. An ba da kissar Zainab bintu Jahash a cikin suratul Ahzab, wanda Allah ne ma ya ɗaura mata aure. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha, sai Allah ya aura masa ita. Har tana cewa ragowar matan Annabi an aure su ne a wajen iyayensu, amma ita Allah ne ya ɗaura mata aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na an ba da kissar Nana Aisha a cikin suratul Nur, lokacin da makiya addinin musulunci su kulla mata makirci, Allah i wanke ta, ya saukar da ayoyi guda 10, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasabu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Allah i wanke ta daga wannan sharri da makirci Da makiya addini suka kulla mata. Haka an ba da kissa Khawlatu bintu Sa'alaba a cikin farkon Suratul Mujadala, wanda Allah ta'ala ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Nan ma an ba da kissar ita wannan mata, wato Khawlatu bintu Sa'alaba. Haka nan Allah ya ba mu kissar Ummu Jamil, matar Abu Lahab. Wannan mata kangararriya ce, duk da mijinta ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma tana cikin waɗanda aka haɗa maƙarƙashiya da zagon ƙasa wajen yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka da Allah ya tashi saukar da la'ana da tsinuwa, sai aka haɗa hadda ita. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Allah ya la'ance ta saboda ta taimaka wa mijinta wajen yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga waɗannan misalai ne na cewa mata sun fito a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Har Suratul Nisa Allah ya faɗi matsayin mata da kuma ayyukansu. To akwai su manyan mas'aloli guda shida wanda ya kamata mata su sani dangane ga matsayin Alƙur'ani akan mata. Na farko shine abin da ake kira ‘yancin rayuwa. Abin da Allah ta'ala ya fara kafa doka a kai shine hana kashe mata. Kafin zuwan addinin Musulunci mace ba ta da kima ko ta sisin kwabo, la a cikin Larabawa, wala a cikin Turawa, wala a Indiya, China, duk sauran ƙasashe da ɗaɗɗu. Ƙasa ɗaya ce aka ce suna kimanta mace, ita ma kuma amfani suke da matsayinta, shine Masar. Amma duk ragowar ƙasashen duniya, daga inda ake sai da ita a kasuwa kamar kaza, sai inda ake binne ta da ranta kamar cikin Larabawa, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. To sai Allah ya hana kashe mace gaba ɗaya, wanda shine dama ta farko a bakka da ranka. Allah ta'ala a cikin Suratul Nahl ya ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun. Allah ya tir da abin da ake yi na binne mace da ranta. Wannan an mutum bishara ka haifi ya mace, sai ya turbine fuska, ya sha kunu, ya ɓata rai, sai ya ɗau mataki ɗayan biyu, ko ya riƙe ta a wulaƙance, ko kuma ya binne ta da ranta. Allah ya ce sa'a ma ya hukumun, tir da wannan hukunci da suke aikatawa akan mace. Haka na a cikin Suratul An'ami Allah ta'ala ce qad khasira allazina qatalu auladahum safhan bighairi ilmin. Waɗanda suka kashe ‘'ya'yansu da wawanta da sakarci, su susai ne, shashashu ne, kuma sun yi asara. Sannan Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ‘'ya'yanku dan talauci. A cikin Suratul Nisa kuma wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, saboda tsoron talauci ko dan talauci. Haka na cikin Suratul Takwin Allah ta'ala ya ce Takwir ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Haka nan ayoyi suna nan tili Alqur'ani inda Allah ya hana a kashe mace da ranta. Mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu, Allah ya hana a maida mace kayan gado. Akwai zamanin da an tashi rabon gado sai a ce me ya bari, sai a ce ya bar gida uku da mata huɗu. To an tashi rabo sai a ce kai ka hada da wannan gidan da hajiya da hajiya, shine rabonka. Kai kuma ka ɗauki waccan ka hada da hajiya, ita ma hajiyar ta zama kayan gado. Je hada da Hajiya Mero da wancan gidan, kai kuma Hajiya Indo da wancan gidan, kai Hajiya Delu da wancan gidan. Haka ake rarraba mata. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Kar ku ƙara mai da mace kayan gado. Kun ga an kare mata yanci na ka a kashe ta, kuma an hana a mai da ita kayan gado. To sai abu na uku, Allah ya saukar da cewa an tashi rabon gado ma a bata. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Kafin saukar wannan aya ba a ba mace gado kwata-kwata, maza kawai ake rabawa. Tunda to ya za a bata gado, ita ma tana cikin gadon. Da haka maza kaɗai ake ba gado. Sai Allah ta'ala saukar da wannan aya sakamakon wani mutum ya mutu Ya ban matarsa da ‘ya'ya mata guda biyu, akwai wan babansu ya bari da matarsa da ‘ya'yansa mata guda biyu. Shi wannan wan baban nasu sai ya zo ya cafi dukiyar gaba ɗaya, ya kwakwashe ta gaba ɗaya. Sai matar ta ce, to kai yanzu ya za ka kwashe dukiyar ubansu, ka banni da su, da me zan ci da su, da me zan sha da su, da me zan musu sutura? Sai ce shi ai haka ake yi, ke biki sani ba, ai idan aka mutu aka ba ‘ya'ya mata ba a kula da su, kwashe dukiya ake yi. Sai ta zo ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya mata shiru. Sai Allah ya saukar da wannan aya wanda shine amsa. Amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar kenan da saukar wannan aya da Allah ya saukar, yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya dangane ga abin da ya shafi matanku. Yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya game da matanku ko game da ‘ya'yanku. Lizzakari mislu hazzil unthayain. To da aka saukar da wannan aya sai aka fahimci Allah ya raba gado daga ayar farkonta zuwa ƙarshen ayoyi guda biyu. Sai aka ga cewa Allah ya raba gado ne hawa-hawa har hawa shida. Akwai 1/8 wanda ake kira tumuni, akwai 1/6 wanda ake kira sudusi, akwai 1/4 wanda ake kira rubu'i, akwai 1/3 wanda ake kira thulusi, akwai rabi wanda ake kira nisfi, sannan akwai kuma sulusani 2/3 wanda ake kira sulusani. To da Allah ya magana wannan sai aka kira wannan uba wanda yake ɗan uwan mahaifinsu ne, sai aka raba dukiyar 24. Su ‘yan uwa ‘ya'ya matan nan sai aka ba su takwas takwas, suka zama cewa sun samu 16. Mahaifiyarsu sai aka ba ta guda uku, ya zama 19, saura ƙwaya shida. Shi kuma wan babansu sai aka ba shi ƙwaya shida. So wannan mata ta samu 19 ita da ‘ya'yanta. Su sun samu sulusani saboda mata ne guda biyu, ita kuma ta samu tumuni, an ba ta 1/8, an ba ‘ya'yanta kuma 2/3. So da sai ta samu wannan, shi kuma aka ba shi mabaƙiya saboda amine shi, sai aka ba shi ragowan guda shida. Kun ga da ba don Ƙur'ani ya sauka ba, dukiyar gaba ɗaya zai riƙe, amma da ya sauka sai aka ba ta haƙƙinta 1/8 saboda tana da ‘ya'ya, ita kuma ‘ya'yanta aka ba su 2/3 shine 16, shi kuma aka ba shi shida. To daga nan ne Allah ya raba gado, ya zama duk yadda aka kai ga rabon gado sai mace ta samu. Kuma ba ma wai mace ta samu gado ba, domin waɗanda ba su fahimci musulunci ba, wai suna tambayar hikimar da ta sa Allah ya ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu. Sai su ce wai me isa Allah ya ce a bawa namiji biyu a ba mace ɗaya? To wannan masu tambaya iri biyu ne. Akwai masu tambaya ta neman rigima da kuma fito na fito da Allah, wannan ba za mu ba su amsa ba. Akwai kuma masu tambaya na hikima da ilimin da ke ƙunshi a cikin haka, to waɗannan masu neman ilimi ne. Ku saurara ku ji hikimar da Allah ya yi muku, za ku san ɗayan da aka ba ku da biyun da aka ba mu biyun ma naku ne. Da Allah ta'ala ya ɗora mana a ba mu biyu, a ba ku ɗaya, to sai ya ce biyun namu mu ci da ku a ciki, biyun namu mu shayar da ku, a cikin biyun namu mu muku tufafi, a cikin biyun namu mu gina muku gidan da za ku zauna, mu siyo muku sabulun wanka, mu siyo muku omon wanki, mu siyo muku sabulu, mu siyo muku mai, mu siyo muku kayan kwalliya. In za ku asibiti mu za mu biya kuɗi tun daga kati, kuɗin mota, kuɗin magani, kuɗin operation, duk yana kanmu. Sannan kuma in an yi haihuwa mu za mu ɗauki nauyin siyan rago, mu za mu yi muku tufafi na suna da na ɗan da naku. Sannan kuma iliminku mu ne, cinku mu ne, shanku, suturarku, maganinku, gurin kwananku, hidimominku gaba ɗaya na rayuwa. Ko ruwa za a biya in an kawo bil namiji ake ba, in an kawo bil ɗin makaranta shi ake ba, na wuta shi ake ba. Sai aka ce a bashi bito. Ku kuma da ba kwa komai, ba kwa ci da kanku, ba kwa ci da ‘ya'yanku, ba kwa ci da mazanku, Ba abin da kuke yi sai biki, da aka ce a baku ɗaya. To yanzu in kina yarinya, wa ke ɗaukan wannan nauyin gaba ɗaya? Wa ke ɗaukan nauyinki gaba ɗaya? Babanki. In kin yi aure, wa ke ɗaukan nauyinki gaba ɗaya? Mijinki. In kin tsufa, wa ke ɗaukan nauyinki gaba ɗaya? ‘Ya'yanki. To me kike buƙata? To su masu cewa a raba daidai, sai mu ce to in an raba gado daidai kuma a raba ɗaukar nauyin gida ma daidai. Shikenan an baki biyu, an ba mijinki biyu, an samu 50-50. To in an kawo bill na wannan tam ɗin na yara na makaranta sai ce hajiya biya, ni zan biya wata na gaba. In an kawo kuɗin ruwa na wannan wata sai ce hajiya biya, ni zan biya wata na gaba. In an zo suna aka ce ga rago na 50,000 sai ce ki ba da 25,000 in ba da 25,000. In haya kuke yi, ki biya na wannan watan ko ki biya na wannan shekarar, ya biya na wata shekarar. In yara su tafi makaranta ki kawo rabi, in za ki asibiti ki ai zaman partnership, kowa ya dinga ba da rabi rabi, ya zama babu kowa ɗauki nauyin kowa. Kun ga haka ba zai yi ba. To ashe da Allah ya ba mu biyu sai ya karɓe biyun ya baku kuma ta hanyar ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kayan kwalliya da kayan tsafta da gida da abinci da sutura da sabulu da omo da kuɗin haya da kuɗin ruwa da kuɗin wuta da kuɗin makarantar yara, duk sai aka ɗora mana. Sai ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda su suke, Allah ya ce in dai miji ya cika miji ba zai bar matarsa da yunwa ba, ba zai bar matarsa da kishirwa ba, ba zai bar matarsa ba ta ƙoshi ba, ba zai bar ta cikin rashin sutura ba, ba zai kise mata gida ko ya kama mata haya ba. Komai shi zai yi, komai na dukiya miji ne zai yi. Kobo ba a ce ki kashe wa kanki ba, ko ba a ce ki ɗauki nauyin 'ya'yanki ba. Babu inda Allah ya faɗin da mace za ta kashe kuɗinta in ba zakka za ta fitar ba. Duk namiji da yake yi. Zainab mata Abdullahi dan Mas'udu ta ce, ya Rasulallah, na zo tambaya, shin mace tana iya ba mijinta zakka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai za ta iya ba mijinta zakka. Kun ga mata fi shi kuɗi mijin. Kuma mijin nata malami ne, shi ta fara tambaya ya ce a'a ba zan ba da amsa ba tunda abin ya shafe ni. Ki je ki tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta samu Bilal a ƙofar gida ta ce Bilal, ka ce wa Zainab tana tambaya amma kaka gaya wa annabi wace Zainab ce. Shin mace za ta iya ba mijinta zakka? Da Bilal ya shiga ya ce ya Rasulallah, wata mata mai suna Zainab ta turo ni in tambaye ka, wai mace in ta yi kuɗi ta zama hamshakiyar attajiran mai kuɗi, ta fi mijinta kuɗi, za ta iya ba shi zakka? Sai manzo Allah ya ce wace ce mai tambaya? Yace Zainab. Yace wace Zainab? Zainab tana da yawa. Yace mata Abdullahi dan Mas'ud ce gaskiya. Yace to ka gaya mata in ta ba mijinta zakka da marayun da suke hannunta, Allah zai fi ba ta lada fiye da ta baya a nesa. Kun ga ashe kenan addinin musulunci komai da hikima da yake a ba mu biyu, sannan ba a kowace mas'ala ce ake ba namiji biyu. Sannan ma za a yi aure, in za a yi aure wane ne yake ba da sadaki? Wa yake yin kayan lefe? Kayan ɗaki ma dai kawai muna rufe asiri ne, amma gaskiya kayan ɗaki ma fa ba iyaye ne suke yi ba, miji ne yake yin kayan ɗaki. Gaya muku gaskiya don kanta da ƙura. Wani ya ce malam ka dinga shiru da Allah, ka ba su su je, ka ba su su dinga mana kayan ɗaki. Kai shiru malam, a daina wannan fatawar, kada mata su ji wannan fatawa su dinga kawo mana ita zikau. A ce bayan na kai lefe kuma a ce ni zan sai gado da katifa da kayan kicin da kayan kaza, malam yi shiru dan Allah. Wanda ya ce min da Allah kai shiru, na ce to na yi shiru, ai dai ba ku ji ba ko? To shi kenan. Saboda haka nauye-nauyen kuɗi gaba ɗaya akan namiji yake. Shi yasa ake son namiji ya zama ƙaƙƙarfa ya fita waje ya aiki. Ku kuma ku zauna ku kula mana da yara a gida, mu ko mu ɗauki nauyin ku. Su waɗancan da kuke gani sun fito a kan titi suna ta zanga-zanga, mata a ƙasashen Turai da ƙasashen Amurka, su ba su samu irin gatan da kuka samu ba. Yanzu ai gashi nan da suka fara fahimta addinin musulunci, ku kun tsaya kuna ta sa mana nauye-nauye. Yanzu Turawa suna ta zuwa suna wuf da matasanmu. Ko yanzu a Kano ana ɗaura auren wata baturiya Da ta biyo wani yaro ta zo ta yi wuf da shi ta tafi. In kuka yi wasa, su dama an ɗora su akan cewa addinin musulunci yana zalunta mace, yanzu suna karantawa suna fahimtar ashe nauye-nauyen duk akan namiji yake. Sai mace ta taso daga Turai ta zo ta sauka ta ce ita ta zo ta ga wani da Allah tana son ta yi wuf da shi. To in ba ku yi wuf da mutane da samari ba, za ku ga daga Tura za a zo a ta kwashe su ana tafiya da su Turai da sauran. Kuka Tura duk sun cika masallacin nan, wata ran duk sun gudo da ƙasashen saboda wahala da kaskanci da wulakancin da suke fuskanta. In za a yi tallan taya da mace, in za a yi tallan cingam da mace, in za a yi riga wannan ka ɗinka sabuwa za ka fito da ita, sai ka kira mata masu fashion design and design su fito su sa rigar su wuce ta gaban maza. Sun fahimci amfani ake da su, kawai ana neman kuɗi. Komai sai a sa mace, makilin sai a sa mace ta ga sabulu, sai a ce mace ta tuɓe ta yi wanka. Wai ina namiji shi baya wanka? Komai da mace ake talla. To sun fahimci amfani ake da su, kawai ana tara kuɗi, ba a ba su kima ba, ba a ba su daraja ba. Sun fara karanta musulunci da social media suka fahimta, yanzu ɗaukar littafi suke mai fassara. Shi yasa aka ce akwai wani aiki da wata ƙungiya ta ɗauko za ta yi, shine manya-manyan yaren duniya duk za a fassara Alƙur'ani a cikinsa. Sannan kuma tarihin manzon Allah za a fassara shi zuwa manya-manyan yaren duniya domin mutane su san waiwaye manzon Allah. Za su daina zaginsa, za su musulunta su bi shi. In ba wasa muka ba su ƙwace shi da gurinmu, ya zama sun fi mu sansa. Saboda ƙiyayyar ta rashin sani ce mafi yawanta. Su mu suke kallo, in suka ga halayen mu ba shi da kyau sai su ɗauka musulunci haka yake. Musulmi ya saba alkawari, musulmi ya ci amana, musulmi ya yi rashin gaskiya, musulmi ya sa wuƙa ya yanka mutum ya ce Allahu akbar. Da irin wannan ake nuna musu musulunci, shi yasa suke kinsa. Amma duk ranar da suka fahimci manzon Allah cikakken mutum ne mai daraja, mai kamala, mai kyan asali, mai kyan sifa, mai kyan hali, ya fi kowa a cikin halitta Allah daraja da kima. Suka karanta wannan a rubuce suka fahimci cewa wancan labaran da ake ba su a kafafen yada labarai na ƙarya ne, ga haƙiƙanin yadda manzo Allah yake. Wallahi na tabbatar muku ruguwa za su dinga yi da gudu suna karɓar addinin musulunci. Saboda haka mu riƙe addinin mu da kai, mu aikata shi a aikace. Sannan abu na gaba, ana wa mace auren dole. Kafin zuwa musulunci ba ki da zaɓin miji. Mu ba mun tare da irin wannan a ƙasar nan. Wata kakanmu take gaya mana, tace ita dai bata ma san mijin ba, bata san lokacin da aka ɗaura auren ba, kawai aka fito ki hau doki a kai ki gidan miji. Tace wani miji kuma? Aka ce har an ba da ki, har an ɗaura aure, har an gama komai. Duk wanda take da tsohuwa a gidansu ta je ta tambaye ta, wai an zo zance kuwa baba ko kaka, wai ko an baki dama ma kin ga mijin, kin ma zaɓa da kanki ko zaɓo miki akai? Da ba a auren soyayya kwata-kwata, auren biyayya ake yi. Yanzu kuma ana auren soyayya ba biyayya. Wata yarinya ta bugo min waya, malam ina son da Allah ka ɗauki waya ta emergency. Na ce emergency? Ta ce eh. Na ce me ya faru? Babana ne zai min aure dole malam, shine nake so in gudu. Ki gudu ki je ina? Wai ta gudu ta shiga duniya. Na ce ki shiga duniya hannun wa? Saboda babanki zai miki auren dole? Ta ce eh. Na ce to koma gidanku zan nemi baban naki. To kun ga zamanin da muke ciki. Na ce wa uban ba a yin auren dole a musulunci. In ka kawo mutum ko ‘yarka ta kawo, abin da ake so kakki kawo wa babanki wanda baya so, shi ma kai kawo miki wanda ba kya so. In shi ya kawo sai kina so, in ke kika kawo sai yana so. Amma yanzu iyaye ne, ‘ya'ya ne suke wa iyayensa auren dole. An juya yanzu. Da can iyaye ne suke wa ‘ya'yansa auren dole, amma yanzu ‘ya'yan ne suke wa iyayensa auren dole. Ta tafi ta ɗauko wani harbi tsetse, wargi tsetse, wani tarfa tsetse, sai kawai ta kawo babanta. Shi uban ya san bayi da sana'a, ba shi da aikin yi, wani ɗan ƙwaya ne, wani wiwi yake sha, shi ko mutumin kirki ne, ba zai ba wannan lalataccen ba. Amma wannan lalataccen ya iya wasiƙa, ya iya magana, ya iya WhatsApp, ya iya Facebook, ya iya maganganun soyayya, ya tauraruwar sama, ya tauraruwar ƙasa, ya tauraruwar ruwa da tudu. Duk ya rikirkita ki, islamiyya ma kin daina zuwa, har da Qur'anin ma ta wargaje.
Kuma babanki ya san in ya bashi wata 2 3 zai koro ki. Sai ki ce shi kike so, sai baban ki ce baka so, ki ce wallahi baba tunda baka son sa sai dai a mutu. Shi kuma uba zai je samu wani hafizin Qur'ani, wani Alaramma, ke kuma ki ga wani alaramman bai iya soyayya ba, shi kawai tilawa ya iya. Bai iya ya tauraruwa ya sama ya ƙasa ya hautsinanniya ya harbutsatsiya wargatsatsiya, bai iya waɗannan ba. Sai ko kuma ki ce to baba ya zaka samu mun wannan ustazin? Wannan ustazin bai iya soyayya ba. Ke kuma kin kawo mai soyayya bai iya biyayya ba, shi kuma ya kawo mai biyayya bai iya soyayya ba. Sai a samu hautsini tsakanin gida. Sai ga yarinya mutuniyar kirki, yar islamiyya ta kangare wa babanta. To zama ake a tattauna. To a musulunci ya hana auren dole. Akwai budurwar da ta kawo wa wanzan Allah babanta zai mata auren dole, manzo Allah ya dakatar. Akwai bazawarar da ta kawo za a mata auren dole, manzo Allah ya dakatar, ya ce a bata zaɓi. Yana na cin Zadul Ma'ad ya ce ka ƙwace wa mace dukiyarta shi yafi mata sauƙi da ka haɗa ta da wanda bata so. So in ka kawo namiji ka bashi dama ya je su zance, in tana so shikenan, bata so a canza wani. Kalas. Amma ba a tilasta wa mace sai ta yi auren dole, dan ita za ta zauna da mijin. In ba ta son sa kuma yanzu ga irin yanayi da aka shigo ana kallon fina-finan soyayya, littattafan soyayya, sauransu, mace ta iya amfani da wuka da zarto da guduma da sauransu. Saboda haka kai ma ka kai da ka auri wacce ba ta son ka. Gani. Zai su ta'addanci mata sun iya. Sannan abu na gaba, an hana ƙwacewa mata sadaki. Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Nihla, a ba su sadakin su wajibi. Da iyaye suke cinye wa 'ya'yansu sadaki, sai Allah ya hana. In ka karɓo sadakin yakka danƙa mata, ga sadakinki, me za a yi miki da shi? A sai miki fili ko gida ko gona ko a sarƙa wuya ko waye ko waye. Amma mafi yawa iyaye sai su ƙwace sadakin su kayan ɗaki da shi. Kuma bai kamata a yi wa mace kayan ɗaki da sadakinta ba kuma. Sadakinta haƙƙinta ne. Allah ya ce a bata Alƙur'ani. To wannan yana cikin haƙƙoƙi da Alƙur'ani ya tsarewa mata wanda da babu su. Kun ga haƙƙin rayuwa, an daina mai da su kayan gado, za a dinga ba su gado, an daina musu auren dole, za a dinga ba su sadaƙinsu a hannunsu ba tare da an wato cinye musu sadaki ba. Abu na shida, ba su haƙƙin yin karatu. Da mata ko a cikin lokacin da muka taso, yanzu ku duba shekaru 40 baya, kamar 1980, idan aka ga mace da hijabi sai a dinga la ilaha illallah. Ke da kin isa ki shigo masallaci? Mace a masallaci. Amma yanzu jibin an ba muku masallacin ma mazan duk sun fita waje. An ce duk kowa ya fita waje a ban muku masallacin saboda ilimi. Amma da kusa da masallaci ma mace ba ta iya zuwa ba, sai a ce ke tabtab wai ka ki masallaci, tashi ki fita. Amma yanzu kun ga ilimi, ku kuka cika masallacin. So ilimi shine ginshiki na al'umma. Da mata daga zuwa gidan bokaye sai gidan matsafa sai 'yan tsubbu, amma sai ga mace tana yin Hisnul Muslim, tana azkar, mace tana rera karatun Qur'ani. Da babu. Abinda ake koyawa mace daga alamtara kaifa zuwa nasi, in ma ta yi nisa, in ko bata yi nisa ba za a koya mata ma'ana la ina ma'anallah, sai a karanta mata ayatul kursiyu da amanar rasulu da tarfatse fatse tarfatsetse kauce Fatsima binta zan yi sai. Wanda za a koya mata kenan sai kwanan gidan ɗan Kabiru. Waɗannan shirman an tarar da su yanzu duk an goge su da Ƙur'ani da hadisi da fiqihu da tauhidi da imani da sauran abubuwa waɗanda musulunci ya tabbatar wanda da babu su. Kun ga muna godewa Allah da ya kawo ilimi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara buɗewa mata makaranta, ya ce su zo su karatu a gabansa. A cikin Sahihu Muslim mata suka ce ya Rasulallah, maza sun kwashe ilimi, mu ba ma zuwa makaranta, su suke zuwa makaranta, mu ma ka ware mana ranar da ranar mu ce mu kadai ba maza a gurin. Ashe waɗanda suka ce za a ware mata a yi musu lacca su kaɗai banda maza, sun yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce to ku ware gidan wata mata nan suke zuwa su taru, Manzon Allah ya zo ya amsa musu fatoyi, ya musu karatu. Da haka shine institution na farko da aka fara buɗewa mata, kamar yadda Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya kawo a cikin littafinsa cewa mata suna fita don su je su nemi ilimi. Kuma rashin ilimi ga mata babban matsala ne a cikin al'umma. To kun ga yanzu alhamdulillah gashi har mun samu ƴan mata hafizan Alƙur'ani, matan aure hafizan Alƙur'ani, wasu ma sun yi sauka, wasu sun haddace, wasu sun haddace rabi. Da ina zaka ga mace ta iya Alƙur'ani? Mata masu tafsiri, mata masu wa'azi, masa doctors, professor Islamic studies a Arabic department, da babu da yawa, amma yanzu ana ta samu. Da sai dai ka ji mace doctor a ɓangaren kawai ilimin zamani, amma a ilimin addini ba a samun mata su zurfi. Masu tafsiri mata ba su da yawa, masana hadisi, masana fiqihu, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha ta ɗau tuta ta haddace hadisi 2,210. Banda sauran hadisai suna na Ummu Salama wajen 400 ta rawaito. Kun ga ashe kenan mata wajibi ku yi karatu. Kuma fannin da nake so mata su fi mai da hankali a addini guda biyar ne. Na farko, Ƙur'ani. Ki yi ƙoƙari ki iya karanta Alƙur'ani ko da daga amma zuwa nasu ne, ki iya Alƙur'ani. Ko kuma a ce duk shafin da kika karanta ko baki haddace ba, duk shafin da kika buɗe za ki iya karantawa. Na biyu, fannin hadisi. Lalle mata ko da al'arba'una hadis ne da umdatul ahkam, a ce lalle an sa darasi ana yin wannan. Sannan na uku, fannin aƙida. A fara daga al'usul salasa, a tafi alqawaidul arba, a tafi kashfu shubahat, ha aje kitabut tauhid, a tafi al-aqidatu tahawiyya, wasitiyya, lum'atul i'tiqad, duk littattafan aqida da suke goge shirka su kitabut tauhid a koyawa mata, domin ta nan ake shigo musu. Sannan na huɗu, fannin fiqihu, a ce a yi ahadari mai su'alu wal jawab, a tsallaka risala, Izziya, askari, muktasar, littattafan fiqihu domin a fahimci addini da kyau sosai daga hadisai da sharhinsu. Sannan na biyar, fannin azkar da addu'a, aƙalla Hisnul Muslim, a ce mace ta haddace littafin Hisnul Muslim, ta san addu'o'in shiga gida da fita da na kwanciya da na tashi, da zikirin safe da na yamma, da zikirin bayan salloli guda biyar, da zikirin shiga ban ɗaki da fitowa, da shiga masallaci da fitowa, da kwanciya da tashi, da zikirin cin abinci da na gama cin abinci da na shan ruwa. Duk waɗannan azkar da ake yi na neman tsari da kariya daga mayu, daga masu kambun baka, masu sihiri, masu tsafi, a nemi addu'a minal kitabu was sunna. Akwai ɓangaren addu'o'i, akwai ɓangaren ilaj. Wannan littafi ya kamata a ce mata wato sun karanta wannan fanni. Ragowar fannonin suna da mahimmanci amma ba su kai waɗannan ba, kamar fannin tarbiyyar yara, ita ma tana da mahimmanci, da tarbiyyar tattalin gida. Waɗannan ƙari ne akan waɗancan biyar ɗin. Tarbiyyar yara da tattalin gida. A cikin tattalin gida mace ta iya girki, ta iya tsafta da kwalliya, da abin sha iri-iri, da abincin gargajiya. Yanzu nan wani ya ce ya auro wata yarinya, ashe ba abin da ta iya dafa sai indomi. Indomi kawai ta iya dafa a rayuwarta. Ya yi abokai aka kyaɓo musu indomi wajen guda 10 ta haɗa ta dafa, wai ta ka haɗa wani cokula da wani waɗan wani irin ɗan kayan kwalliyan nan, suka buɗa suka ga indomi ce, suka yi tsaki. Ba ta iya tuwo miyar kuka, ba ta iya tuka tuwo da miyar kuka ba, ba ta iya miyar karkashi da miyar zogale ba. Kun san shi yasa da ake ɗaukan yarinya a kai ta gidan tsofaffi su koya mata hannunta ya faɗa ta iya abinci. Amma yanzu sai a ta islamiyya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amma bata iya tuwo ba. Kin iya qur'ani, baki iya tuwo ba, akan tuwon za a koro ki ba kan qur'anin ba. Shi yasa an ka gama karatun qur'ani, ku tsofaffin mata da kuke da shekaru, kun iya abinci, hannunku ya faɗa shekara 40 kina girki. Ku kafa wani gida na koyawa yara tarbiyya aure kafin su tafi gidan miji. Ya ake kwalliya, ya ake tsafta, in miji ya yi fushi ya ake shawo kansa, in yana faɗa ya ake yi. Shi yasa yanzu da an yi aure wata 6 ya mutu.
Wata 6 akwai auren da aka yi wajen guda 10, ƙarshe 8 ya mutu ba a yi shekara ɗaya ba. Ga soyayya ta ce ɗan soyayya ta kawo, amma sai a je iya soyayya ta iya kawai, shi ma soyayya kawai ya iya, ba girki ba tsafta, ta iya faɗa ya iya faɗa, ai ta waya ana ta shiga Facebook, ta yi ƙawaye da yawa, ya yi abokai da yawa, an ɓaɓɓata abubuwa. Ka sai an haɗa ki da tsofaffi kakanninki wanda suka daɗe suna tuwon dawa da miyar kuka da miyar karkashi da miyar taushe, hannunsu ya faɗa shekara 40 suna ɗora murhu. Ke ba abin da kika iya sai taliya, sai indomi, sai wani jiƙaƙƙen ɗanyen wata shinkafa kenan. Yanka salad ɗin nan yayi kyau irin na da ba kwayi. Haɗa zogale, yanzu wani ya siyo zogale aka zo, akwai wasu tsinkaye da ake tsintsincewa a cikin zogale, ba ta iya tsincewa ba, kawai yana zuwa sai ta maka masa wai har da mai a cikin zogale. Wace miki ana sa zogale mai? Ta sa mai, kuma ta bar tsinkayen nan duk ga suna a ciki, ya kasa ci. Ba a koya mata hatta haɗa zogale ba. Wannan matsala ce. To da aka ba Qur'ani kawai zaki ta yi kin iya tajawidi, sai a ce kaga ya aure Islamiyya ya koro ta, ba dole ya koro ki ba, ba tsafta, ba kwalliya, ba iya magana, ba iya girki, sai tilawa. Tilawa kawai kika iya a rayuwarki, amma baki iya magana ba, baki iya kwalliya ba, baki iya tsafta ba, baki iya girki ba, baki iya magana ba. Yadda waɗancan aka koya miki Qur'ani da tauhidi da imani da aƙida, haka ya kamata a koya miki kuma rayuwa aure. Shi ma littafi ne, shi ma fanni ne, da kuma tarbiyyar yara. Ki haifi yaro, baki san ma me yaron yake, in yana kuka me yake buƙata. An haihu amma ba sai yadda ake renon yaro ba. Rike shi ma tallafe kansa wata bata iya yadda ake tallafe kan yaro ba. Shi yasa an haihu da sai a ɗauki yarinyar ta tafi wajen kakanni, a can za ta haihu, a can sai ta yi 40 a gurin kakanninta. Sun koya mata hatta in yaro yana kuka me yasa yake kuka. Akwai wasu ciwuka da suke damun yaro duk baki sani ba. Rarrafan tayil, wankan baho, waɗannan yaran su za su tashi ba su da ƙwari, ciwuka iri-iri a jikinsu, sai da ta dankara musu cingam da biskit. Yaro ya tashi kuma mai, amma da an laci hancinsa sai ya faɗi ya fashe da kuka, ba da ƙwari. Ku haɗa ƙauye da birni. Larabawa da an suka haifi ɗa sai su kai shi ƙauye, sai ya yi ƙwari a ƙauye, harshensa ya yi fasaha, sai a dawo da birni. Saboda ya zama ya haɗa, yana da ƙarfin hali, yana da ƙarfin zuciya, sannan kuma yana da tarbiyya mai kyau. To wannan su ne abin da ya kamata mata fannonin nan ya zama an koya musu ta ɓangaren ilimi. Sannan sai sana'a, shi ne abu na bakwai. Sana'a ga mace babban alheri ne, mace ta zama tana da sana'a. Mun taso a unguwanmu muna yara, amma wallahi ba gidan da ba a sana'a. Yanzu ina iya halarto shekarun nan na baya, akwai gidan da ake yin kuli-kuli, akwai inda ake yin mai, akwai inda ake yin kwakwa, akwai inda ake yin sinasir, akwai inda ake yin dubulan, akwai inda ake yin alkaki, akwai inda ake gyada, akwai inda ake wake da shinkafa, akwai inda ake waina, akwai inda ma kaɗi tsofaffi suke yi. Wallahi tsohuwa ba ta zauna haka kawai ba, sai kiga tana kaɗi. Yara suna saƙa da kwarashi. Ba a bar zuciyarmu ta mutu da ba. Amma yanzu wai dan kina boko ko kina islamiyya ko kina hadda Qur'ani, baba ki ma in tana yin tuwo ba za ki zo ki taya ta ba. Wannan zamanin ba karatu kawai ake buƙata ba, da tarbiyya kuma ta zamantakewa a haɗa. So ki iya waɗannan abubuwan. A koya mace sana'a, sana'o'in hannu. Ana san matan da suke ɗinkin hula, na san wanda suke saƙa da kwarashi suna yin kayan yara na siyarwa, na san matan da suke wato yin ɗinki, da waɗanda suke yin abinci, da wanda suke yin kayayyakin gara da ake kaiwa. Kowane gida akwai inda suka kware, in za a siyo abu sai a ce a tafi gidan hajiya wanci. Amma yanzu ku duba gidajenmu yanzu me ake yi? Ba irin waɗannan sana'o'in. Har akwai unguwannin ma da sana'a ce ta kafa unguwar. Za ka ji an ce ‘yan alewa, mabuga, marina, masaƙa, majema, da sauran unguwanni, mabuga, duk sana'o'i suka kafa unguwannin. To wannan yana cikin abu mai mahimmanci, shine koyawa mace sana'a. Yanzu kawai sai a yi ta yin abu ɗaya. Wata ƙungiya ta zo ta ce mu tara mata su koya musu sana'a.
Da suka ce za su koya musu sabulu da mai. To sabulu da mai in bai su yi ba fa. So akwai sana'o'i da yawa da ya kamata a fito da su a koyawa mata, waɗanda suke wasu na da ne, wasu na yanzu ne, kuma sana'a mai siyuwa wanda za ta siyar ta kuma samu abin da za ta ƙara yin wani. To lalle mata ku riƙe sana'a. Da daga cikin abin da ya hana aure mutuwa da yawa shine ‘yan ƙananan abubuwa ba a gaya wa miji. Yara fensir na makaranta, ɗan littafi, kuɗin makaranta, duk iyayenmu suke bamu, ba su gaya iyayenmu ba. Kafin a tambayi uba sai in hatsi ya ƙare, sai abinci ya ƙare. Amma ‘yan ƙananan abubuwa mata suna yi wa ‘ya'yansu, amma yanzu ₦10 sai an jira ka dawo. To wani aka tambaye shi ₦10 nan sai zuciya ta zo masa nan. To sana'a yana da mahimmanci, mata ku koyi sana'a bayan karatu da sauransu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mata da suke da sana'o'i, akwai Ummu Mubashir. Wannan mata a cikin Sahihu Muslim ya ruwaito gona take da ita tana yin kayan lambu. Akwai wata mata da ta kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam dinki, tace ya Rasulullah tashin gwada ka. Ya miƙe tsaye tace to shikenan. Kawai sai ce ta ɗinko riga, Annabi ya sa ta masa daidai cif. Yana cikin Sahihu Muslim. Akwai Ummu Sharik, tana yin abincin siyarwa. Nan sahabbai suke haɗuwa marasa aure su ci abinci a gidanta. In kun tuno hadisin Fatimatu binti Qais, ai Annabi ya ce ta je ta yi idda a gidanta, sai ya ce a kakki je kuma ana taruwa a gidanta, ki tafi gidan Abdullahi bin Ummi Maktum. Sana'a tana da muhimmanci ga mata. Sannan na ƙarshe na takwas shine shigar da ibada, ƙarfafa mata ayyukan ibada. Duk rukunan nan na musulunci babu inda mace bata fito ba. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi lissafa duk wani abu da miji zai samu na daraja sai ce mace tana samu. Yace innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati wa me was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kun ga waɗannan darajoji guda 10 da musulmi maza da musulmi mata, kenan ana son ki musulunci, da muminai maza da muminai mata ana son ki imani, da masu bauta maza da masu bauta mata, da masu azumi maza da masu azumi mata, da masu mai sadaka maza da masu sadaka mata, da masu azumi maza da masu azumi mata, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Duk waɗannan da Allah iya bi maza sai da ya ce mata ma yana yaban su in suna yin wannan ayyuka. Kun ga ashe kenan wannan shine. Sai kuma ƙarshe shine maganar mubaya'a da mata suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Wannan aya ta nuna mana cewa abinda ake so ga mace kar ta kuskura ta waɗannan laifuffukan. Shirka, duk yadda zaki kakki shirka, don Allah baya gafartawa wanda ya mutu ko wacce ta mutu tana shirka. Na biyu, zina, kake kuskura ko da wasa, ko kina budurwa ko kina bazawara ko kina mata aure, kake kuskura ki yi zina. Dan da mace ta yi zina to ta rushe wa kanta daraja, in tana 100 yanzu ta dawo 1. Sannan kake sata, ka a zo biki ba a ga cokali ba a ce ke kika ɗauka. Yanzu wata an je biki ta ɗebi cokula ta zuba a jikinta, aka zo ana caji aka ga cakulan a cokulan kuma har da hijabinta. Sibaran na bayye barauniya a cikin taron mata aka dinga dungure mata kai, ke an ji kunya. Wata kuma ta ɗau waya Kuma saboda rashin gogewa ma da ta ɗau wayan ma bata kashe ringin ba, ana ina waya ina waya, so ta ce a buga mana, ana buga sai aka ji ringi a cikin hijabinta, aka ce fito da ita. Da aka mace ta yi sata a cikin mata ta kashe kanta, an dinga ba da labari har ta mutu. Wa Allah ya tsare mu, ni dai ban yi sata ba, ni dai ba kama ni barauniya ba. Kin jawo kanki abin kunya, a ce miki barauniya. Ƙara ki je ki dinga wanki, kina yin sana'a, komai kaskancin sana'ar da jama'a suke gani, babu kaskantacciyar sana'a. Mara sana'a shine kaskantacce. Da ki je ki sata, ko ki je ki zina, ko ki dinga zuwa gidan bokaye kina yin shirka don ki mallaki mijinki ko don ki kori kishiyarki. Wannan da mace ta yi wannan ta rushe kanta, darajarta ta faɗi. Ko kashe ɗa, yanzu akwai matan da ko shekaran jiya ta mun waya, wai malam wallahi yanzu ciki na samu kuma gashi ina da wasu 'ya'yan guda uku, to shine muka magana da mijina wai za mu zubar. Nace ku zubar, wani yana nema ruwa a jallo, ku Allah ba ku ku zubar. To me yasa kuka ɗauka an kun san za ku zubar? Ai ƙara ku ki ɗaukan da ku zubar. In dai ciki ya shiga a bashi, in bai shiga ba ba kwa buƙata ku to ba kwa buƙata ku dakatar. Amma in ya shiga, wani malami ne mai tsoron Allah zai muku fatawa ya ce ku zubar da ciki? Shege ma ba a ce a zubar ba. Mace ta zo ta ce annabi ta yi cikin shege, bai ce ta je ta zo, ita ce ta je ta haihu ta dawo, bai ce je ki zubar ba. Don annabi bai bari an zubar da cikin shege ba, ya zai bari kuma a zubar da cikin halal? Saboda haka ku kiyaye darajar ku. Duk matar da ko mutum ya zo zance a matsayinki na bazawara ko budurwa ya ce yana son ki, kakki yadda ya taɓa jikinki. In kika kuskure ya kawo hannu ya taɓa jikinki, ko ya aure ki ba zai dinga ganin ki da daraja ba. Wannan ni a hizba na ga wannan mafi yawan auren da yake lalacewa wanda aka yi lalata ne kafin a yi shi. Duk mutumin da ya lalata da ke kafin ya aure ki, in ya aure ki ba za ki daraja ba. Da kin fita ca zai dama can kafin aure ma kina lalata, balle kin yi aure, ba zai taɓa yadda da ke ba. Kin ko ba ki taɓa yadda da shi ba, sai zargi yawa. Duk waɗannan da kuka ga 'yan gayu ɗin nan, 'yan boko, 'yan waye, waɗanda ba su da tarbiyya ta addini suna yin aure yana lalacewa, lalataccen aure ne kafin a yi shi dama. An yi pre-wedding picture, an rungumi juna kafin a yi aure, an tafi Dubai tare kafin a yi aure, an zo an yi rawar kaka da kaka, inna da inna, uwa da uwa, an yi daren mahaukata, daren Yarabawa, daren Inyamurai, daren Fulani, daren an rungumi juna, an yi kiɗa, uwa, uwa, uwa fa mahaifiya ta zo cikin taro tana kaɗa duwawu, uwa fa, wai kuma albarka ake so. Ai tun daga nan auren ya zube, wallahi ba zai albarka ba. Tun da kuka tsokana Allah, kuka taɓa Allah, kuka karya doka Allah, auren ku ya lalace. Ana yi wata ɗaya za ta zo tana kuka, wayyo Allah ya make ni, ya dake ni, ya koro ni, na gan shi da wasu ‘yan mata, ina zarginsa, na ga wayarsa cike da wasu ‘yan mata yana hira da su. Ke bai hira da ke irin wannan ba kafin ya aure ki? Wance wata auro lalatacce, ke ba lalatacce ba ce? Dama haka kuka haɗu. Kuma kina ga zai tsaya akan ki ke kaɗai, ya aure ya daina kula wasu matan bayan kafin ya aure ki kin san 100 yake kulawa. Kin kawo lalatacce kawai. To in mace bata nutsu a wajen aure ba za ta ɗauko wa kanta kara da kiyashi. Kuma ki zo kina cewa wai yana waya da ƴan mata, kullum wayarsa cike da hotuna, ke ma hotonki haka akai kafin auren. Baki da daraja a wurinsa. To Allah ya tsare mu, ya tsare zuriyarmu baki ɗaya. Ƴan matanmu waɗanda suka isa aure Allah ya ba su maza na ƙwarai. Wanda suke da aure Allah ya zaunar da su lafiya. Wanda suke da ‘ya'ya masu ladabi Allah ya ƙara musu ladabi. Wanda suke da kangararru Allah ya shirya musu. Wanda ba su da lafiya Allah ya warkar da su. Wanda suke warkakku Allah ya tsare su. Wanda suke matsala da mazansu Allah ya shirya tsakaninsu. Wanda ba su da matsala Allah ya tsare matsalar. Wanda suka yi karatu Allah ya sa mai albarka ne. Wanda ba su yi ba Allah ya ba su mai amfani. Wanda suke da ƙananan yara Allah ya musu albarka. Wanda suka haihu Allah ya abin da suka haifa albarka. Wanda ba su haihu ba Allah ya ba su ‘ya'ya na ƙwarai. Wanda suke da ‘ya'ya da suka yi aure Allah ya zaunar da su lafiya. Wanda suke da wanda ba su yi aure ba Allah ya fito musu da maza na ƙwarai. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau. Allah ya mana albarka, ya tsare mu daga dukkan asara duniya da lahira. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.